Babu lalle a inda za su koma ɗin su samu ingantacciyar rayuwa. Wala Allah iyayen nasu sun jima da yin aure. Babu tabbacin kuma wanda suka aura ɗin zai riƙe musu yaran nasu. Dole sai hannun kakanni, waɗanda su ma wasunsu suna ta kansu ne, bare su ɗauki wahalar riƙe jikoki. Maganar Anty Zuhuriyya ta katse mata tunaninta. Ina ga a nawa ganin, kawai mu kula da iliminsu, su samu ingantaccen ilimi a makaranta mai nagarta, da suturar sawarsu zuwa walwalarsu cikin gidan. Ina ga wannan shi ne abin da suka fi buƙata. Kai take gyaɗawa, tana jin wani sanyin daɗi a ranta. Ba shakka waɗannan kusan su ne jigon komai, kuma tana fatan idan suka samu haka, komai mai sauƙi ne. Godiya sosai ta yi wa antin, duk da ta nuna ba ta so, amma ba ta fasa ba. Sai albishir na biyu da ya sake faranta ran Bilkisu, har ya sanya fuskarta ta washe ƙwarai. Abu na gaba da nake tunani shine, zan ɗauke ki mu je Ethiopia, asalin danginmu duka suna nan. Jinin abbanmu can ne tushenmu. Nannauyar ajiyar zuciya ta saki, karon farko da za ta taka cikin ahalinta na uwa, za ta ga dangin mahaifiyarta, waɗanda kusan za ta iya cewa tun tashinta ba ta san su ba, sai a yanzu. Farin cikinta ya kasa ɓoyuwa, wanda hakan ya sake faranta wa Anty Zuhuriyya. Ɗaya daga cikin manyan shagunan sai da suturu da duka kayan ƙyale-ƙyale na mata suka sauka. Kaya sosai Anty Zuhuriyya ta dinga lodar mata, kai ka ce idanunta a rufe yake, kamar kuma bata san ciwon kuɗin ba. Sannan ta koma ɓangaren mayuka zuwa turaruka, su ma ta yi musu ɗiba son ranta. Haka nan mayafai, gyalulluwa zuwa takalma, sarƙoƙi da kayan makeup. Sai da ta ji a karan kanta ta gamsu da siyayyar da ta yi, sannan ta je aka yi mata total ta biya. Babu abin da ta siya wa yaranta, don ba ta su take ba. Burinta kawai ta maida Bilkisu asalin Bilkisunta. Cikin satuttuka ƙalilan ta soma komawa hayyacinta. Sati 4 kacal ta yi wani irin kyau, ta cika sosai fiye da yadda Anty Zuhuriyya ta tsammata. Kai kanka idan ka ganta sai ka yi mamaki. Dukansu sun alaƙanta hakan da natsuwa da kwanciyar hankalin da ta fara samu. Don tuni antin ta fara maganar yadda za ta zana NECO da WAEC, tun da lokacin zanawa ya sake zagayowa. Wato shekara iwar haka aka yi mata karan tsaye da ya so kassara rayuwarta. Ta wani ɓangaren kuma, tana shirin yadda za ta maka masarautar Kaisa da Malam Bilya a kotu. Da ƙyar Abba ya sha kanta, a wani dare, bayan ta gabatar masa da abinci ya ci, ta kwashe kwanukan ta gyara wajen tsaf, sai ta dawo inda yake. Abban Najuwa, na ce idan babu wani aiki zan je na yi wani aiki. Sai ya ɗaga kanshi yana duban ta cikin mamaki. Wani aiki Ummin Najuwa za ta yi da zai sa a bar ni ni kaɗai? Sai ta gyara tsayuwarta tana fata ya fahimce ta. Ka san na fara tsara yadda zan shigar da ƙarar Bilkisu da masarautar da kuma mahaifinta. To so nake cikin satin nan na kammala komai a soma shari'ar. Ba na son abin ya ɗauki dogon lokaci. Ajiye takardun da ke hannunsa da yake dubawa ya yi. Sannan ya gyara zaman shi sosai, sai ya nuna mata gefen shi. Zo ki zauna mu yi wata magana. A hankali cikin sanyin jiki ta tako ta zauna a inda ya nuna mata. Kiran sunanta ya yi cikin sautin da ke nuna zancen da zai yi mai mahimmanci ne. Inda za ki ji shawarata, Zuhura, da kin ajiye maganar shari'a a gefe. Saboda wasu dalilai da nake ganin ko da an soma shari'ar, babu lalle a cimma nasara. Dalili na farko shine, dukkan abin da ya faru ga Bilkisu, masarauta ba wai gaban kansu ko ƙarfa-ƙarfa suka yi suka ɗauki Bilkisu suka aurar wa ɗansu ba. A'a, sun nemi aurenta ta hannun mahaifinta, wanda dama shi ne ya fi cancanta da ya aurar da ita. Ya amince ya aura musu ita, bisa sadaki da kuma amincewar dukkan waliyan yaron. Kin ga ko a nan, hujja ta ƙare. Ba sace ta aka yi ba, ba a ɗaura auren ba sai da amincewar waliyyi, wakili kuma mahaifinta. Abu na biyu, wannan shari'ar za ta zama tamkar tonon asiri ne ga Bilkisu. Wanda bai san batun ba ma ya sani.
Ta zama abar nunawa a duk inda za ta shiga. Shi nasu ɗin namiji ne, wanda wala Allah ba kowa ba ne ma yake da matsayin ganinsa ba, bare a nuna shi. Ko da ana ganinsa, wala Allah sau ɗaya ne a shekara wajen hawan sallah. Wannan zai zame mata ƙalubale wajen wanda za ta aura a gaba, ko shi ko ahalinsa. Hakanan zai zama takura a rayuwarta, tunda shari'a ce da manyan mutane. Dole za ta shiga jaridu haɗi da gidajen TV da na rediyo, kuma haɗe da hotunanta da nashi. Abu na uku, Malam Bilyaminu mahaifin Bilkisu ne. Mahaifi kuwa har abada yana nan a matsayinsa na mahaifi, duk lalacewarsa, duk tarin zunubansa, ba a sauya wa tuwo suna. Hakanan zai iya yiwuwa a sanda kotu ta yanke mishi hukunci, hakan ya sosa ran Bilkisu, ya kuma hana ta sukuni da walwalar da kike son sama mata. Zuhura, ina son ki duba dukkan waɗannan hujjojin nawa. Ba wai don ba mu da kuɗin da za mu iya tsayawa Bilkisu ba, sai dai wasu abubuwan mukan ɗauke kai daga gare su, mu kuma yi kamar ba su faru ba. Kamata ya yi yadda kika ɗauko hanya na son inganta rayuwarta, ki ɗora daga nan, ki mance komai don kada ya hana ki yin abin da ya kamata. Shiru ta yi tana jujjuyawa gami da tattauna kalaman mijin nata. Tabbas maganganunsa suna bisa hanya, sai dai tana jin kamar shari'a da su ce kawai hanyar da za ta sanya ta huce. Amma dole ta tsaya ta duba abin da ya kamata, kamar yadda ya ce. Da waɗannan kalaman ta haƙura, ta kuma watsar da abin da ta ƙudurta aiwatarwa. A hankali yake fidda kayan jikinsa bayan ya dawo daga zaman fada na musamman da aka gudanar a yau. Cike da gajiya da ƙosawa yake rage kayan jikin nasa. Fuskar shi kamar kullum, babu walwala babu annuri. Komai ma baya masa armashi ko daɗi. Ji yake kamar wanda aka sanya wa ƙaton kwaɗo aka kulle rayuwarsa. Sai da ya gama cire kayan duka sannan ya doshi banɗaki. Ya sakar wa kansa ruwa mai sanyi wanda ya dinga ratsa sassan jikinsa. Idanunsa a rufe, amma ƙwaƙwalwarsa ta tafi tunanin da ta saba. Tunanin da ya zame masa tamkar al'ada matuƙar ya tashi daga gadon baccinsa har zuwa sanda zai koma ya kwanta zuwa wani daren. Tunanin da ke azabtar da shi ƙwarai, ya kuma ɗauke dukkan wata walwala tashi cak fiye da yadda aka san shi a baya. Yana ɗakinsa yana tsanar lemar jikinsa, tare da ci gaba da tattaki zuwa bakin madubi. Kansa yake kallo, yana sake goge jikinsa. Bai san me yasa ta zauna masa daram cikin kwanyarsa ba. Bai san me yasa tunaninta ya zame masa jini da tsoka ba. Ya bi dukkan wata jijiya ta jikinsa. Ya kasa hana shi zama lafiya. Wannan wani irin tunani ne mai naci? Wane irin memory ne da yake kasa barin zuciya da tunaninsa ya huta? Iya tunanin shi komai ya ƙare tsakaninsu, tunda igiyar alaƙar da ta haɗe su ta jima da warwarewa. Yana ganin bai kamata komai ya yi zurfi haka ba, tunda dama an shirya shi ne na taƙaitaccen lokaci. Amma me yasa? Me yasa komai yake zaune daram a kwanyarsa, kamar a yanzu komai ke gudana? Tsaki ya ja yana ja da baya daga gaban madubin, bayan ya ɗauki man shi da yake shafawa, ya koma gefen gadon ya zauna. Ya soma shafawa, yana ƙoƙarin kauda komai daga kansa, kamar yadda kullum yake wannan yaƙin. Sai dai kusan duka a banza ne. Wayarsa da ke gefe ta ɗauki tsuwa, sai ya waiwaya ya duba. Ammi ce ke kira. Ya sanya hannu ya amshi kiran, ba tare da ya ɗauki wayar a hannunsa ba. Sai dai ya sanya ta a handsfree. Kana sashen ka ne? Eh Ammi. Ok, ka same ni a sashe na. Falo na uku. Za mu ci abincin dare tare anjima. To insha Allah, ya amsa mata yana latsa kiran. Misalin 8 na dare ya shirya cikin ƙananan kaya, waɗanda suka yi bala'in amsarsa. Kyansa da kwarjininsa duka sun fito. Ya ɗauki wayoyinsa sa'an nan ya baro sashen nasa. Hadiman da ke sashen sun so masa tattaki, amma ya dakatar da su. Ya nuna musu ba shi da buƙata.
Don haka shi kaɗai ya dinga ratsa cikin gidan nasu da ya wadata da hasken fitilu ta ko'ina. Sai ka rantse rana ce. Yanayin iskar kaɗai ya dinga sanya zuciyarsa cikin yanayi na daban. Ya ci gaba da takawa a nutse zuwa sashen amminsa. Daga nesa ya hango su sun taho, sun jero da juna shi da ita. Suna nufo sashen da yake shi. Shi ma kansa ya ɗauke kamar bai gansu ba. Sai dai ƙwarjininsa da ya cika shi da shi tun daga nesa ya gaza wucewa shi ma. Ya tako zuwa inda yake ya yi masa sallama yana miƙa masa hannu. Amsa mishi ya yi, ya ba shi hannun shi ma ya soma gaida shi. Ya amsa yana duban Walida, wadda baƙin ciki da takaici kamar ta mutu. Ya jefa mata wani kallon gargaɗi, sannan ya juya ya ci gaba da takawa ya bar su a wajen. Kicin kicin ta yi da ranta, sai ya saki murmushi. No way, idan ka gan shi dole ba za ka iya wucewa ba. Ke kanki duk sanda kuka haɗu, laushi kike ƙara yi, bare ni da nake a matsayin suruki? Yana da ƙwarjini da cika ido ne. Ta san da hakan sarai, amma sai ta tura baki. Duk ƙwarjininsa, amma dai ƙanina ne ko? Shi ya kamata idan ya ganka ya soma gaishe ka. Dariya ya yi yana kaɗa kai. Ita kanta ya san ta faɗa ne kawai, amma ba abin da zai yiwu ba ne ba. Haka ya lallaɓa ta suka ci gaba da takawa. Har aka gama serving ɗinsu, babu wanda ya ce uffam. Sai da ta gama zubawa ta tafi, sannan Fulani ta ja nata abincin gabanta, ta soma ci. Maimakon ta ga ya ja nashi abincin, sai ta ga ya janyo babban jug ɗin tangaran wanda yake cike da ruwan tatattaccen inibi ya hau zubawa yana ɗirkawa cikinsa. Bata ce masa komai ba har ta ci kusan rabin abincin. Hala a ƙoshe kake kenan. Kai ya jinjina. Ba na jin yunwa ne. Bata kuma cewa komai ba, amma tana karance da shi har ta kammala sannan ta dube shi. Batun ci gaba da karatunka, har yanzu baka kammala zaɓar university ɗin da za ka ba? Kwata-kwata a yanzu ba shi da wata sha'awa ta tafiya wata ƙasar again. Uwa uba ma, dukkan wani buri da shi ma ya ci wa karatunsa, a yanzu babu shi. Tamkar wanda aka zare wa dukkan wata sha'awa da burinsa. Amma a yanzu yana da yaƙinin furta hakan ga Ammi ba ƙaramin ƙalubale ba ne, tunda ba abin da take son ji ba kenan. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya saki, yana haɗa hannayensa waje guda. Zan duba insha Allahu. Baka kai ga soma dubawa ba kenan. Sai nan gaba, ya faɗa. Dan mutum ne shi da abu ne mawuyaci. Ta riga ta sani, ta kuma san rayuwar shi. Haka kawai sai ta gyaɗa kai tana duban shi tare da karantar sauyin yanayi muraran a tattare da shi. Zaune take tsakiya Atik da Najwa da suka baza littattafansu tana koya musu assignment. Yayin da Hisham yake zaune saman cinyarta yana wasa da wani abun wasan da yara ake ɗaura musu a hannu. Haula kuma na kicin tana haɗa kayan girkin da Anty Zuhuriyya ta sa ta ta haɗa kafin ta sauko daga sama. Saboda abu ne mawuyaci kaga ta sakar ma Haula duka aikin gidan. Idan ba wani babban uzuri ne ya taso mata ba, wanda ba ta kusa ko ba za ta dawo gida da wuri ba. A hankali ta ɗaga hannunta ta dafa bayan wuyanta da shi, saboda yadda take jin jikinta na wani irin ciwo. Goshinta kamar ana sassara mata shi, yayin da take jin zazzaɓi na son kama ta. Sai dai babu alamunsa saman fatarta. Da alama zazzaɓin cikin ƙashi ne. Daurewa ta dinga yi, ganin sun kusa gama assignment ɗin. A haka Anty Zuhuriyya da a yanzu take kiranta da Mami, kamar yadda yaranta ke kiranta, ta sauko daga saman nata tana duban su. Kin ga ta kanki daughter, wai har yau ba a gama aikin ba ne? Idanunta ta ɗaga cikin wata iriyar kasalar yanda jikinta yake dandaka, ta ce, To.